To labarin yadda suke. Rahotanni daga jaridu a Najeriya sun nuna cewa ranar 21 ga watan Maris inda muke ciki ake sa ran jagoran masu fafatkar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu zai gurfana a gaban kotun ƙolin Najeriya, a gaban babban alkali wannan kotun James Omotosho da ke Abuja. Da yake magana da jaridar Daily Trust, lauyan da ke kare shi Aloy Ejimakor ya ce tawagarsu ta shirya tsafkana, a shirye take a yi zaman. A watan Satumban 2024 Kanu ya buƙaci mai shari'a Binta Nyako ta kotun ƙolin Abuja da ta tsame hannunta daga shari'ar da ake masa. Hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun halaka jumlar 'yan ta'adda 74 da kame wasu da ake zargi 130, tare da ceto mutane 61 da aka yi garkuwa da su yayin wasu samame da ta kai tsakanin ranakin 5 zuwa 13 ga watan Maris ɗinnan da muke ciki. Daraktan sashen yaɗa labarai kan ayyukan rundunar, Manjo Janar Marcus Kangi, ya shaida hakan ne cikin wani rahoton mako-mako kan ayyukan rundunar jiya Juma'a ofishinsu da ke Abuja. Marcus ya ce samaman ya ba su damar ƙwato bindigogi 71 da suka hada da AK-47 32 da kuma ƙananan bindigogi kira gida 15. A jamhuriyar Nijar, 'yan siyasa da fararen hula sun fara ɗiga ayar tambaya kan makomar tsohon ministan man fetur ɗin ƙasar Mustapha Barke, wanda aka daina jin ɗuriyar sa yau sama da watanni 2. A cikin ranaki 13 zuwa 14 ga watan Janairun wannan shekarar ne wasu mutane da ba sa sanye da kakin soji suka yi awon gaba da shi a gidansa tare da kai shi a wani wurin da har yanzu ba a bayyana ba. Ga dukkanin alamu ƙasar Togo na daf da shiga sabon kawancen ƙasashen IS da ya kumshi Mali da Nijar da Burkina Faso waɗanda ke ƙarƙashin ikon sojoji. A wani saƙo da wallafa a shafin na sada zumunta, ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey ya ce ƙasarsa na shirin haɗewa da ƙungiyar IS, wato Alliance des États du Sahel a Faransanci. Hukumomi a Kamaru sun rufe gwamman cocin da ba sa bisa ka'ida a babban birnin ƙasar Yawunde, kamar yadda wasu majiyoyi suka shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP. Shugaban gundumar Yawunde ta huɗu Joseph Allen ya bayyana cewa aƙalla cococi 88 da suka saba doka aka kulle, yayin da guda 10 suka amince su bi doka. Wani bincike da mahukunta suka gudanar a watan Yuli ya gano cewa kashi 1 bisa 3 na cococi 615 da ke da kwai a ƙasar na gudanar da ayyukansu ba bisa ka'ida ba. Ƙasar Amurka ta buƙaci jakadan Afirka ta Kudu da ya fice daga ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda sakataren gwamnatin Amurka Marco Rubio ya sanar ta shafinsa na X a jiya Juma'a. Amurka na zargin Ibrahim Rasul da nuna ƙiyayya ga shugaba Donald Trump. Tuni fadar shugaban Afirka ta Kudu ta yi na'am da korar jakadan nata tare da bayyana jajircewarta na ganin an kulla alaƙa mai alfanu tsakaninta da Amurka. Sojojin da ke riƙe da mulki a Gina Conakry sun dakatar da jam'iyyun siyasa 28 da gudanar da harkokinsu na tsawon watanni 3 a duk faɗin ƙasar a jiya Juma'a. Daga cikin jam'iyyun da gwamnatin rikon kwarya ƙarƙashin Janar Mamadu Doumbouya ta rusa har da RPG ta tsohon shugaban ƙasa Alpha Conde da kuma ta jagoran adawa da ke gudun hijira UFP Sadio Toure. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwa kan aikata laifukan cin zarafin yara ta hanyar lalata a Sudan mai fama da rikici a wani zaman sa da ya yi ranar Alhamis da ta gabata. Ƙungiyar likitoci ta MSF ta ce a shekarar 2024 akalla yara 221 aka ci zarafinsu, daga cikinsu akwai 'yan ƙasa da shekaru 5, sai kuma biyar daga ciki jarirai ne 'yan ƙasa da shekara guda da haihuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aƙalla mutum miliyan 30 ke buƙatar agajin gaggawa a Sudan. Waɗannan labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Fadar shugaban Faransa Elysee ta fitar da sanarwar cewa ranar 28 ga wannan watan na Maris shugaban ƙasar Emmanuel Macron zai karɓi bakoncin takwaransa na Lebanon Joseph Aoun. Wannan dai wata hanya ce ta ƙarfafa da daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya da suka kafa ƙungiyar G7 sun jaddada cikakken goyon bayansu ga kare mutuncin Ukraine a matsayinta na ƙasa dunkulalliya. A ƙarshen bayyana hakan ne a ƙarshen wani taro da suka yi a cikin wata sanarwa da suka fitar a Canada.
Haka kuma ƙasashen sun buƙaci kai kayan agajin gaggawa a Gaza da kuma kira da a tsagaita wuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci takwaransa na Rasha Vladimir Putin da ya kare rayukan dubban dakarun Ukraine bayan wata ganawa da suka yi ta wayar tarho. Trump ya rubuta a kafar yada labaransa ta Truth Social cewa tattaunawa su ta yi armashi, sannan ya bayyana kyakkyawan fatansa na ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ɓangarorin biyu suka shafe shekaru 3 suna gwabzawa.
A yau shirin tambaya da amsa zai kawo muku bayanai ne akan yadda aka samo sunayen jihohin Kano da Katsina. Sai a kasance tare da mu a cikin shirin. Bisa al'adar shirin za mu fara ne da wannan tambayar da ke cewa ina aka samo sunayen jihohin Kano da Katsina a arewacin Najeriya? Sannan kuma shin ko Kano da Katsina kalmomi ne na harshen Hausa? Wannan tambaya ce da ta fito daga Ben Sharif daga Senegal. Akan wannan tambaya ce wakilinmu na jihar Kano Najeriya Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo ya tuntuɓi Labba Kundum, masanin tarihin al'adu da harsunan Afirka, ga kuma yadda zantawar tasu ta kaya.
Yau wato mai tambayar yana cewa yana so ya sani a ina aka samo sunayen jihohin Kano da Katsina da ke arewacin Najeriya.
A asalin sunan garin Kano sunan mutum ne, sunan shi Kanoki. A tarihi ya nuna ya fara maƙeri ne, maƙeri ne ya fara zama a Gaya. Daga Gaya ya taso ya dawo inda Kano take yanzu ya zauna. A daga nan gari ya bunƙasa saboda yana da yawan dabbobi wanda kita da su, kuma gashi maƙeri. To ya zo ya zauna. Shi ma tarihin sunan garin Kano yana da ƙauli da yawa, amma mun ɗauki ƙauli guda biyu. Na farko na shi Kanoki da ya zo ya zauna a Gaya maƙeri, daga baya ya zo ya dawo inda Kano take yanzu ya zauna. Sai kuma ƙauli na biyu a Kano Chronicles ya nuna a Bagauda a jikan Baya Jidda, shi Abu Yazid. To shi ya kafa garin Kano, kuma shi Bagauda ya zo bayan Kanoki. To wannan shine dai ƙauli guda biyu, amma asalin yadda aka samu sunan Kano daga Kanoki ne. Sai ita kuma Katsina. A Katsina a tarihi ya nuna an samu asalin sunan garin Katsina daga iccen kuka wanda yake a Durbi ta Kusheyi a ƙaramar hukumar Mani a yanzu. A shi wannan katsi a wanda suka fara zama wurin su ne Durbawa, wanda ya fara sarki shine Kumayau. A can aka fara zaman mulki ya fara a Katsina tun ƙarni na 900 daidai. To a ƙauli na biyu ya nuna a matar Sarkin Katsina Muhammadu Korau ita ce ana ce mata Katsi, ta yi yaji ta nihi gidan abokin Sarkin Katsina Muhammadu Korau Buga a garin Bugaje, nan yamma da Katsina kaɗan, babu nisa sosai, bai wuce kilomita 10 zuwa 12 ba zuwa Bugaje. To da ya taho neman matar shi daga Durbi ta Kusheyi, da ya zo Katsina inda Katsina take yanzu, ya iske wasu mutane, wasu bugaji masu na da dabbobi su ma da raƙuma sosai. To a nan ya tambaye su ya ko sun ga ko sun ji labarin a Katsi. To shine suka ce mashi eh, sun ga wucewar Katsi amma ta nufi gidan Buga can a Bugaje. To masana sun ce a ta nan asalin sunan garin ya samu asali. A Matar Korau, wannan shine ƙauli na biyu, ita ake ce ma Katsi. Wannan zuwa da yayi ake cewa Katsina ina, sai a ce mai Katsina gidan Buga. To an ce daga nan garin ya samo suna, asalin sunan shi.
To sannan mai tambayar kuma yake so a yi masa ƙarin haske shin cewar shin Kano da Katsina kalmomi ne na harshen Hausa ko kuwa ba kalmomin Hausa ba ne?
Da Kano da Katsina duka waɗannan kalmomin na kalmomin Hausa ne. Saboda asali da Bagauda da ya fara mulkin Kano da Kumayau da ya fara mulkin Katsina dukansu Hausawa ne. Da Kano da Katsina suna cikin ƙasashen Hausa na farko. Suna ɗaya daga cikin ƙasashen Hausa na farko. Kano da Katsina dukansu suna cikin ƙasashen Hausa na farko.
Na, to sannan sai mai tambayar kuma yake so ya sani shin menene alaƙar sunayen na Kano da kuma Katsina da daular Kanem Borno ko harshen Kanuri na al'ummar jihar ta Borno kenan.
Da Kano da Katsina a kai tsaye ba su da alaƙa da yaren Kanuri ko kuma daular Borno. Amma suna da alaƙa ta a Larabawan da suka shigo ta Kanem Borno, suka shigo ta Borno suka shigo ƙasashen Hausa. Don suna ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗabbaka addinin Musulunci ko kuma suka ba da ilimin gudun ba da ilimin addinin Musulunci mai kyau a ƙasashen Kano da Katsina tun shekarun baya sosai. Wannan alaƙa ita ce alaƙa da ta alaƙanta su da ƙasashen Hausa. Saboda Larabawan Afirka da ake ce ma Babas da Turanci, to su wasu sun shigo ta Borno, wasu sun shigo ta nan Nijar yanzu, amma mahiya yawa waɗanda suka yi shigowa sun shigo ta daular Borno ne zuwa ƙasashen Hausa. Yawanci duk abin da ya kawo su daga kasuwanci sai ɗabbaka addinin Musulunci.